Girma ba, to tsaya da sallas. In a tsaye ne, kai masa salati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Iyana za a baka lada 30, a ɗaga ma daraja 30, a yanke ma zunufi 30, a dama da irin salatin, kuma ladan salatin da kai ya fi ladan sallar da kai wa Allah. In bar da manzon Allah, wa aka yi wannan? Ba shi. Ko mahaifinka ne, ko mahaifinka ne da ya haife ka, aka faɗi sunanka ba, sunansa ba kai saka wata magana ba. Kai mahaifinka yanzu da zai tona ka ce wane, sai kai sujada. Amma ba ta ba za ka yi sujada ba da salamu za ka yi. Wa man takallama sahiyan, to kawai sai ka manta, sai ka ce wane, ka buɗe baki ka yi kiran mahaifinka ne. Duk girman da yake a gunka aka ce sai kai sujada. Amma shi Annabi Muhammad lada aka baka har ma yafi na sallar. To akwai abin da yafi wannan? To yasa kullum ake kiran yan uwa su daure. Yanzu akwai Abu Dalhatu, yana sallah a bayan masallacin manzo Allah. Sai Annabi ya ɗarsa zai aiki ɗaya daga cikin sahabbansa. Sai Abu Talha ya faɗo ma shi, kuma Abu Talha yana bayan masallaci, ya ruku ya kai yana subhana rabbiya azim. Sai Annabi ce Abu Talha, Abu Talha, Abu Talha. Shi kuma kawai ya dukufa gaban Allah, amma yana jiyo kiran Annabi. Sai da ya gama sallar, ito a guje turus ya faɗi gaban manzo Allah, ce annabi Allah ai haƙuri, wallahi sai da kai kira na ne ruku'i gaban Allah. Sai Annabi ce gaskiya ne Abu Talha, duk bawan Allah in ya ruku'u yana girmama Allah, Allah ina girmama shi. Abu Talha a kyan kazan sai ya dafa shi ana. Abu Talha ya sunkuyo, sai Annabi ji an dafa shi ana, ina juwa sai ga Jibrilu. Allah ce a karanta gaisuwa, ka yi haƙuri, ba su gama sanin ka ba wa'annan suke zaune da kai. Allah ce ya rantse da zatinsa da ruhin da yake cikin jikinka. Lokacin da Abu Talha yake cewa subhana rabbiya azim wa bihamdi, kai kuma kana Abu Talha, Allah da kansa yake cewa na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu. Idan Abu Talha bai amsa ma ba ina kira na, ni kuma Allah ban karɓi kiransa ba, ni kuma na amsa ma kiran da Abu Talha kake masa. Ka gaya Abu Talha sallar da iwa Allah ya tashi sake ta, Allah bai karɓe ta ba. Don me ya jinkiri da amsa manzon Allah kira? Sai ga aya ta zo sabuwa kar, ya ayyuhal ladzina amanu istajibu lillahi walir rasul iza da'akum. Ya ku masu imani, ku amsa Annabi kiransa shi da Allah in sun kiran ku. Shi sa kana sallah Annabi ce wane ce ne, na'am sallah nake in tawo, in yi ce to ban sallah ya fita. To haka Allah ya ce ma ka amsa masa. In ka amsa ma wa ka amsa? Allah ka amsa. Don waye baka umarnin da Allah ya ce da mala'iku fasjudu li adam fasajadu illa wa aba wasta kabar wa kana. Su da suka yi sujjada kaji an ce musu kafirai. Amma shi da ya ƙi yake ganin ai Adam guda nawa yake irena shi, Allah ya kore shi, ya tsine masa albarka. Ko yanzu ka ce shedan sai a ce la'anahu Allah, kuma za a baka ladan tsine masa. Ka taɓa gani ka zagi mutum a baka lada? To sai shedan saboda ya ƙi biyayya ga Allah. Shi san Allah ce kayi kaza, in kai ba abun kaiwa ba Allah kaiwa. Shikenan. Amma da Allah bai ce su yi masu sujadan na ba, in suka yi yaya? Kaga an samu tsaya, sun kafirta. Amma da Allah ne ce ku yi, suka yi, ɗaya tsaya haka, duk mala'ikun nan kaf suna gaban Adam kai a ƙasa. Allah ya ce Azazilu, dama sunansa Azazilu, kan zama shaidani. Azazilu, dan me ba za ka yi sujada ga abin da na kirkire shi da kun fai kunu na ba? Ice harbi na fi shi. Ice da me ka fi shi? Ice a gaba na kai shi da tabo, ni kuma da wuta kai ni. Allah ya ce to ni taban ya fi ka a gona. To ba Allah ne ke fifita ba, ba kai kake fifita ba. Allah ya ce taban ya futar. Yanzu in ka ɗauko itace mai garaushi da ka cusa shi a taɓo, mai taɓon zai masa. Wanne za ka iya taɓa a cikinsu, da wutar da taɓon? To, amma ga aba mai ƙarfi, taɓo ya fi ƙarfinta, don Allah ya ce ai taɓon ya fi wutar ƙarfi. Kuma ga duk ƙarfin wutan nan, abu mai sanyi ne yake kashe ta. Dan Allah ka ji. A gari saboda mai Allah riga ce to wannan taɓon da kake gani, ruwan nan ya fi wutar ƙarfi a gona. Shine Allah ya kaddara ɗauki ruwan a kashe wutar, kuma ta duk ƙarfin nan nata raguwa ce a gun ruwa. Ko ba haka ba? To shi yasa kullum ake so shi bawan Allah ya rinka tsaye da hankalinsa, yana tace hankalinsa, ina gyara shi. Duk abin da ya fito ma daga manzon Allah, wallahi kakkai sakaci, musamman matasa. Shi yasa ko lacca nake so in ga ƴan wayannan yaran, kaga wayannan yaran na fi so in gansu a gabana. Saboda ku to ai ku kun balaga. To ai in mutum ya zama babba ba sai ya zaɓa ba ko? Ai shi in ya balaga ya riga ya gama sanin ilimi. Shi ko yaro irin wannan in ka cusa ma ƙaunar Annabi to ba sai a raba shi da shi ba. Shi ko babban ya faɗa kansa wannan shine ya sani. Shi ko yaro wannan zaka iya jansa ka sa ma abin da bai kamata ba.
To amma ka ɗora shi akan ƙaunar manzo Allah, in riƙe annabi, to ina tasowa yana ji yana ji, in ya rine da annabin ba za ka yi raba shi da shi ba. Su ko matasan duk yanzu ba matasan ake ja ba. Ka ja matashi, Allah haka ne. Ka ga mutum wannan malaminsa ne fa, malamin babarsa ne, ta ɗauro ma shi babu ka huɗu ba. Da ka je kai karatun zamun sai ka rinka ganin wannan malamin ma bai san komai ba. Ka taɓa ganin karatu irin wannan? Ka ga ba haka ake karatu ba. Ko kuma ga masallacin ku ba, ka tsallake ka tafi can, can za ka je, nan ba masallaci ba. Wannan wani irin bala'i ne. Ka ga rashin ma karantar ma tauhidi ne. In ka karanci tauhidi duk wannan shirman ba za ka yi shi ba. Kawai abin da ake so Allah ya karɓa. Ita ibada ka yi ƙoƙari Allah ya karɓa kawai, shine abin da ake buƙata da kai. Amma ba tsare-tsare da nuna wancan jahili ne, wannan bai san ko ba, a'a. Duk abin da Allah ya baka in ka nuna kai wannan, to Allah ya ce baya son ka. Ba Qur'ani ce ba, wala tafarahu bima atikum wallahu la yuhibbu kullu mukhtalin fahur. Haka Allah ya ce, ba na son mai fariya da alfahari. Allah ya ce ba na so, ba na ƙaunar mai wannan aikin. To in ka zo kai wannan Allah ya baya ƙaunar ka, me amfanin ka? Ubangijin da ya kirkire ka baya son ka. Kai asara ko baka asara ba? Ka zama ka je ran alkiyama, wa qadimna ila ma amalu min amalin faja'alnahum haba'an mansura. Ka je da aiki kana takama, Allah ce wannan aikin naka bai da kyau. A zazzage shi ya zama haba'an ƙura mansura, a bar sheƙewa. Yanzu kamar fulawa ce a sheƙe ta iska ta nan, Allah ce je ka tsuntu kana so in marama za ta tsuntu. Ka gani to kama haka ne ba haba'an mansura din. Ka je da aiki a zazzage shi a sheƙe shi a ce tafi ka tsunto in gaskiya ne. Shine wulaƙancin da kai wa ƴan uwanka a duniya kake ganin su Allah bai karɓe su ba. Ko manzo Allah ya ce hanyar da za a shiga aljanna baka santa ba, ita lalibe. Lalibe ake yi. Mun gani a hadisin ma'aiki ko mubiza karuwa ce, kalli dai karuwa wacce ta ɗaukanta ta biya kowa, ba ita ce karuwa ba? To karuwa a cikin barin Isra'ila, hadisin Buhari da Muslim da suka rawaito shi, shigewa ta zoyi kawai ta bakin rijiya sai ta sha ruwan, da ta dawo sai ta da kare, ruwan da ya zube yana kaikaya da bakin saka, ya saki harshensa ina shure-shure da mutu, ce Allah sarki, wannan karen irin kishirwa ta ce ta dame shi. Ta haka ta gaba kuwa sai ta cire zananta, ta cire rigarta, daga ita sai bureziya sai ɗan tofi, ta ɗaura ta zira hannunta ya ƙi kaiwa, ta haka ba komai, ta cire bureziyar ta ɗaura a jiki, ta haka ta ƙi kaiwa, ta cire takalminta ta ɗaura, da ƙyar ici ko ruwa ta sheƙa karen a jiki ta bashi, ina sha yana linshe ido. Sai Allah ya ce Jibril, wannan fa mun gafarta mata, mun mata rama, kuma ina gode mata abin da ta yi mun. Kare tewa fa kare, kuma ta je ta ci gaba da aikinta, kuma ya aljanna ce. Kuma ba za ka ce Allah ya kasa ta aljanna, waye kai? To ba za ka iya bincike ko za ka bincike shi. Shi sa to kaga ita rahama Allah baka san ta ina za ka same ta ba. Neman ta za ka yi ta yin Allah ya kaddara sai ya baka, haka ake so a yi. Bare mu da muke yan gata, wa'yancan fa zamanin can Annabi Musa ne, mu ko yan gata ne, al'umma Annabi Muhammadu ne. Mu ba mutane ba ne? Ko ba mutane ba ne? Amma Allah sa ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Ku fa kun fi kowa, ba irin kowa kuke ba ku. Kaga mutane, amma Allah ya ce mun fitar da ku daban daga cikin mutane. Sun riga ku aiki, amma sai kun riga su ga aljanna. Saboda mun sami alfarma mai tsada Annabi Muhammadu. Kaga mun samu riba, mun samu dacewa. Shi sa kullum ake so shi bawan Allah ya tsaya inda aka ajiye shi. Abun da ya na kuskure ya tuba, Allah ya gafarta masa. Abun da ya daidai ya raja'i, Allah ya karɓe shi. Shi sa duk wanda yake da imani, shi sa tun daga alifin zuwa sinin a Qur'ani bayan da Allah ya ce musulmi dan wuta ne babu. Amma Allah ya ce kafiri, mushriki, fasiki, munafiki, aka ce wa'annan su ne ‘yan wuta. Ko munafikin ba wai ka zauna ƙofar gida wani ya to ka ce wallahi jakar jiya da ya shige ta fita yau. Ba wannan munafincin ba. Ba irinsa ake buƙata ba. Munafunci shine zuciyarka ta ƙi karɓar Annabi Muhammadu. Shine tataccen munafiki. Ko an faɗe ta ji ba ta so, ba maulidi muke yi ba, wani shige sai ji ba daɗi, ba su da hujja, haka ba za ka ji an ce wai ba su da hujja. Yanzu dan Allah an ka ɗauki Muhammadu Rasulullahi, dan Allah ka je kasuwa ka siyo shi, sufuli ɗaya ne, girmansa girman Ƙur'ani, sunansa Muhammadu Rasulullahi. Ka je ka ga tun maka tana daji har ka fuwata har inda aka haifi Annabi Muhammadu. Ka ga martaba daraja irin ta manzon Allah. Ka je ka ɗauki Anwarul Muhammadiyya, ka ga inda manzon Allah yake. Dama sai ka ce dan yi seta ka, sai ce annabi dan maka ne, mahaifiyarsa sai da Amina, mahaifinta Wahabi, mahaifiyar Amina wacce ta haife ta Barratu.
Mahaifin manzon Allah Abdullahi, wacce ta haifi Abdullahi binta, mahaifinsa Abdul Muttalib. Kaga an san uwa, uba, kaka, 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 kaka nasa ko? Ran shi aka haifi annabi sai aka ce ran Litinin. Yaushe aka haiko shi aka ce Litinin. Yaushe hijira Litinin. Yaushe ya fati Litinin. To ka'ida tun ba Litinin annabi Muhammad yake. In ka koma tauhidi, haka Qur'ani ne ya gaya mana ai. Qur'ani sa ice da aka zo ana cewa to ai akwai annabawan da suka bauta Allah kafin kai, sai Allah ce a'a, qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Haka Qur'ani ya ce, ka ce da su inda ina da ɗa ka san shi, dan kai ka fara bauta mun tun ba goshin da za a dungura, ba kugun da za a sunkuya mun kake mun bauta. To Allah ya gaya ma a ba Qur'ani, me zaka tsaya kana tanta masa? Ai kaga in kai tantama to kai imanin ka ma wannan wani iri ne. Allah ne ya faɗi, ka ce da su in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Ka ce in dai ina da ɗa, ai ka san shi, kai ka fara sani kan kowa, ka fara min ibada, kai ne na farko a gabana. La ilaha illallah. Ka ji da Allah ya ce masa. Ka gani, amma ai a shari'a za a ce dan maka ne ga gidansu, ko ba yanzu na faɗa ba. To amma in ka koma tauhidi fa, tun ba su, tun ba duniyan ma shi manzon Allah yake. Ma dan dora ka akan shari'a sai a ce ɗin nan mu ba yan adam ba ne. Me yasa muka fito baƙaƙe? Ga mun baƙaƙe ko? Wuli guli. Allah ka mutuwa. A gani, to amma can Allah ai bai halicci baki ba, shi Allah tsarinsa. Kawai da ya halicci Adam da Hawwa'a na kun fa yakunu ne. Inna masal Isa inda layi ka masal Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu. Haka Qur'ani ya ce da mu. Kaga magana ta kare. To ba a haifi ɗa baki ba har zamanin Annabi Nuhu. Duk wanda gani fari ne kal kamar kai aka jini ya fita. Sai da aka zo kan Annabi Nuhu. Kan Annabi Nuhu da ya tsallake da wannan jirgin aka je dutsen Judi, nan jirgin sa ya tsaya. Da a gama wannan aka yi abubuwan da za a yi. Sai Allah ya ce da Annabi Nuhu to ka sai ka sake sabuwar al'umma. Wacce ta Adam ta ƙare, kai Nuhu yanzu taka ce. Amma ai Nuhu ai ɓangaren Adam ɗin ne. Amma dan Allah ya raba sai ce to mutum nawa ka ƙetaro da su? Ce tsarki ya tabbata ga Allah 83 ne. ‘Ya'yanka nawa ne? Ce akwai Hamu, Samu, ya fi su Kan'ana, kuma Kan'ana ɗaya Kan'anan ya rasu a ruwa. Ana aka halakar da shi. Annabi Nuhu yana son sa a Qur'ani haka shaidi Allah iyo Annabi Nuhu ija kunnansa. Kuma cewa ba ɗanka ba ne, ya yana kafiri kana mai iman. Shi Allah fa in ba za ka bi shi ba ɓata za ku yi da shi. Kaga ɗansa ne fa, annabin Allah ne ɗansa, kuma annabin yana cikin ulul azami minar rusuli. Annabi Nuhu babban annabi ne, amma ga ɗansa a wuta, shi kuma aljanna. Saboda shi Allah ba ruwansa, an ce ya bi, sai ya ce baba wancan dutsen shi zai taro ni, ashe kun face sun kume miya ita ba a guje su kuma shi kenan. To mahaifinsa ne fa annabi ne mursali, dan gwagwarmaya, shekararsa 1000 a duniya ina gwagwarmaya annabi Nuhu. Qur'ani sa ce shekararsa 50,000. To kaji yanda Allah ya ce shekararsa 950, shekararsa 50,000 ne kawai babu a ciki. Kuma Qur'ani ya gaya ma tsufan annabi Nuhu da gwagwarmayarsa so 41 ana sumar da shi. Su Darmashulu, su Jalijan, da yake sai da ya zamani da kafirai uku, duk kuma ya ga bayansu, kuma ya tsallake wannan tekun da aka yi, sama ta ne, ƙasa ta ne, jirginsa a can sama. Wato mu riƙe Alƙur'ani. A cikin Alƙur'ani aka ba shi birki da totur. Aro aka bai annabi Nuhu, aka ce to kai jirgin ya zaka tafi da shi? Allah ya ce to ga totur, ka ce bismillahi majariha. In za ka tsaya ka ce wa mursaiha. Totur da burki aka ba shi. Allah ya ce in ka manta an yi falle a gujen, in baka ce wa mursaiha ba zai tsaya ba. A gani, ka ga mu Alƙur'anin annabi Muhammadu ne aka ɗauki wani abu aka bashi aka ce gashi nan da shi za ka yi tafiyas. Yau ga gashi Ƙur'ani sai ga ana neman arena shi. Gashi nan wallahi da an alaran ma ya taho daga nan ko ba za ka haɗa ido da shi ba. Ka cire takalmin ka riƙe wannan, Allah Allah kake ku rabu lafiya da shi, kakkai wa Allah laifi. Amma ni ga aran ma a karama kalla baka haka za ga amma fa daga nesa. Kaga kuskure ne wannan, wallahi kuwa kuskure ne. Wanda yake ya san wani abu wanda Allah ya saukar ya haddace Qur'ani ya zama ahalin layi. Wannan fa ya haddace Qur'ani, Allah sai ya ce hum ahli baiti, yan gidana ne. Allah yana da gida ne dan in nuna ma girman kan mai karatun Qur'ani, abin da ya kunsa ɗin nan Allah ya ce dan gidansa ne. Dan kai ma da ka ga ka ce wannan Allah ya ce nasa ne, ku kiyaye shi. To yanzu rena su ma ake. To ai reni ne. Ba ku a yanzu ba, amma Allah ya da shekara Na yi shekara 38 ko? Ai yaro ne ni, ko dai ka gani haka. Allah, to Allah shekara 30 baya za ga mu Allah in mai karatun wallahi tsoronsa muke ji. Girmama shi ake fiye da tunani. Ba yanzu ba, Allah ka samu dace. To kaga a nan in mun duba za mu ga cewar Allah subhanahu wataala ya yi baiwa babba ba ƙarama ba ga wannan al'umma. Shi yasa wajibi ne mu riƙe girman da Allah ya ba mu da darajar da Allahu ya ba mu. Kuma Annabi Muhammadu da ya haɗu da Allah bai bar Allah ba sai da ya mai da mu fa 'yan aljanna. To idan ya zama ko taro ake irin wannan, kar ka ce na su malam wane ne, a'a kai ma naka ne. Annabin ba naka ba ne kai ma? Yanda yake naka haka yake nasa. Yanda duk za a yi wata hidima ko da ɗaure-ɗaure ne kai ma zo kai. In shara ce kai ma yi. Fiye watan nan siyo shi ka ajiye ka ce saboda manzo Allah gashi nan. Sai ka manta da ka ba da wannan ran alkiyama a zo ma da abin da zaka sha mamaki. Ka ba da abu dan kadarin Annabi Muhammadu. Ka ga yanda Allah zai maka. Amma an ta ɗaura wannan suka haɗa wannan isu isu za su da ku kawai. To haka ne mana. Isu isu za su da ku. Ba lallai kowa izo ya taho duk yan unguwa a zo bayan kuma albarka ce ta sauka a wajen. Ba kowa ne zai gane haka ba. Sai wannan Allah ya taimake shi. Da manzo Allah ije suka gama komai da Allah zai to Allah ya ma kyauta, ya ma kyauta, ya ma kyauta, ya ma ice duk wannan ce duk naka ne Ahmad. Yace ya Rabbi me ka bi al'ummata? Dan naje musu yar bishara. Ni komai ka bani shi. Sai Allah ya ce na gafarta mutum 70,000 wanda ya cancancin kona su. Ba zan musu hisabi ba saboda ka. Yace ya Rabbi zidni dan ƙara min. Ka ce al'ummata tana da yawa. Allah ya ce gaskiya ne. Kowane mutum ɗaya daidai yake da mutum 70,000. Na baka ceton 70,000 so 70,000. Ice ya Rabbi zidni Allah ɗan ƙara min kaɗan. To ai abin da yasa dan ya fusgo mu da yawa ko ba haka ba. Shi sa ka ji na ce kai ma ka riƙe shi annabi da ije ai yana da 'ya'ya da mata ko ba magana siye ba al'ummata. Kai ɗin nan da kai iki dan ya san kai zaka samu matsala. Sai Allah ya ce to annabawan baya mutanensu in suka saba Allah, Allah baya karɓa. Sai ka zo gun wannan annabin ka ce daren jiya na yi kaza na yi kaza, annabin Allah kai ne mai tsarki, ka roƙi Allah ya mun afuwa. Sannan annabin ya sa baki sannan a gafarta ma. Mu ko Qur'ani sai ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu ujibu da'awati da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshuduna. Allah ya ce mun cire hijabin, ka ce da bawana a cikin al'ummaka in zai roƙen ya zo ni da shi. Duk kwarjinin Allah sai ya cire ma dan ka iya tunkararsa. Kai dan an ce ka tunkara ka tunkare shi, amma sai ya cire ya ce ka zo gabana duk girman zunubi in duk inda ka taka zunubinka ne in dai ba shirka Allah ce zan gafarta maka. Kuma ya gafarta ma ba wanne isa ya ce da Allah me yasa gafarta bawanka. Shi yasa ba a shiga tsakanin bawa da Allah. Ko abu kaga ina ƙyale shi ta ɗauro akwai alaƙar da Allah zai karɓe shi a gaba. Ko kai masa addu'a ko kai shiru da bakinka. Alayhi samud. Ƙarshen mu'amala ya ce ya rabi zidini Allah ƙara mun ce to su al'umman can na baya ga tsarinsu. To yanzu al'ummanka na saki kowa i roƙi gafara ta shekara ɗaya zan gafarta masa. Da sai mun shekara ɗaya muna istighfari in mun laifi. Manzo Allah ce ya rabi zidini ya ƙara mun shekara ɗaya ta yawa gaba wanda ba shi kansa ba. Sai Allah ce to in ya rage wata ɗaya tak ya rasu, duk girman zunubinsa duk nauyinsa in ya ce astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, Allah ce zan karɓe shi, zan gafarta masa zunubi na shekara 400. Da al'umma annabi ka ga dan shekara 200, shekara 400 za a gafarta maka. Wanda malamai ba sa so a faɗi gafara, to gafara Allah ya ba mu ba za a faɗe ta ba, ai mu faɗe ta. Ice ya rabe zidini Allah ya ƙara mun. Manzo Allah sai Allah ya ce in ya rage sati ɗaya rasu, in yi istighfari ɗaya zan mai da shi tamkar lokacin babu ta haife shi. Ya rabe zidini Allah ya ƙara ce rage kwana ɗaya. Ya rabe zidini Allah ya ƙara ce rage awa ɗaya. Ya rabe zidini ce ya Ahmad hus wa hus wa hus.
La ƙara lafiya.
Ice ya rabe wa ma tafsiri Allah me fasara wannan abun guda uku a jere? Ka ce wa hus wa hus duk wawun adafi ya zo ko wa hus wa hus wa hus. Ya rabe wa ma tafsiri Allah me fasara ta? Sai ce na farko zan yi haƙuri da saɓon da al'umma ka za su yi sabo, amma zan haƙuri ba za a yi sauran sauka musu da bala'i ba. Na biyu zan musu afuwa. Na uku zan bai al'ummarka aljanna dan rahama ta ba dan aikinsu ba. Yace alhamdulillah nake nema. To haka ba annabi ya mana, bai rabu da Allah ba sai da ya mu da yan aljanna. To kai in ana abun annabi kai ba za ka shiga ba.
Saboda Allah, ai ka shiga. Aka ce wannan hidima ta manzo Allah ce, kai ma a ganka a cikinta. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi fa can ga abin da ya maka, ai ka kai ma ka yi masa, duk da ba za ka iya biya shi ba. Kuma duk sadda ka so annabi ko kai masa salati, shi ke karuwa ko kai ne? Kai ne. In kai salati ɗaya, Allah nawa zai ma? In kai 10 fa? In kai 100 fa? In kai 1000 fa? Kai akwai gara ba sama irin wannan. To yanzu dan kai sallah raka a 1000 an ce za a baka aljanna ne? Amma in ka tsaya gaban Allah kai annabi Muhammadu salati 1000 ka samu aljanna, sai a rubuta a jema. Akwai abin da yafi wannan? Allah yana ta nuna mana ga wanda za ku riƙe, ga wanda za ku. Me yasa wa'annan duk waliyan da ka gani da suka yi haka, suka gano a fada Allah ba sama da annabi Muhammadu, sai suka riƙe shi. Yanzu ba gashi Allah yana yi da su ba. Shehu Tijjani abin da yau duniya tun daga zamanin sa nan da shekara 300 baya zuwa yau har gobe, ba za ka samu duk duniya wanda ya mata hidimar musulunci kamar Shehu Tijjani ba. Ko akwai? Duk jihar da ka je ka tara ana wazifa, Shehu Tijjani ya kafa ta. Kafin shi duk duniya ba a yi, duk duniya ba a yi. Duk wanda ya ce ma ne ka ce ƙarya yake, ba a wannan. Izo ya kafa da lazumi da wazifa, yace kai istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100 safa da yamma. Sannan aka zo aka dafa wazifa sau ɗaya. Duk inda ka je, duk jihar da ka je in ta musulunci, akalla ka samu masallaci 100 misali. To 99 duk yan Tijjaniya ne. Kuma dattawan zaka ga duk dattawan yan Tijjaniya ne. Shi sa idan mutum yana ganin kaza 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 da sauran, ije ya tambayi tsohuwa ko tsoho. To ai haka ne, ai shi bai sani ba, amma ya je gida ya tambaya, yana ta ce eh haka ne. To haka ne ai. Akwai wanda ya taɓa cewa da ni, ai ita salatul fati mu ba mu san kanta marce, je ka tambayi babarka. Wallahi ta ɗauro babanka da babarka sai da aka karanta ta aka ɗaura auren su. Shekara 100 baya da ita ake wannan hidima. In baka sani ba ka sani yau, ka je ka tambaye su. In daidai ce to ɗaurin aure ya yiwu, in kuskure ne to kuma ka je ka tambaya. To amsa ce daidai da kwakwalwarsa ai. Ka gani? To ai shi sa ba a so da sauri ka rinka gwale abu na addini, ka ɗan tsaya tsak ka yi tunani a kansa, ka duba ga manyan mutanen da suke ciki. Yanzu mu ɗauki Kano, duk wani gidan malami na Kano ba za ka samu batijjani ne. Da abata suke wa'annan malaman. Kuma ka duba girmansu da matsayinsu, to duk waliyan Allah ne. Kuma ka duba karatu irin na da ɗalibansu, duk 'yan Tijjaniya ne. Ka duba gidan wane shakwa na shakwa, duk gaba ɗayan ka tattara su. To in ba akan daidai tafiya take ba, ai ba za a bi ta ba. Kuma don wani mutum ya zo daga baya zo yana faɗan maganganu, ai wannan bakin sa ya ɓata. Yanzu da Annabi Isa ɗan Maryam, Maryam a ƙarshen mu'amala, na yi tarihin ta dama ita da ɗan nata Annabi Isa. Amma ƙarshen mu'amala Maryam shekarar ta 9 jini ibiyo mata nan ikwaranyo, ba taɓa gani ba tana yarinya. Sai ta ɗauki yanki da ta katso wannan jinin, sai ta ga farar kumfa. Ta ce ah mamaki, jini ya zama kumfa, sai ta jefar. Sai ta dance, ya Maryam ɗauki ruwa ki wanka. Tana matashiya shekara 9, ba ta da uwa ba ta da uba dama a lokacin. Zakariya shi ya riƙe ta. Ta ɗauki ruwa ta gabas da Baitul Maqdis. Da ta gabas da Baitul Maqdis ita Maryam sai ta kafa rumfa, sai ta ajiye masakin ruwan. Za ta sa hannu, aka ce Maryam kakki sa hannu, ɗauko ƙoƙo. Ta zo ta ɗauko ƙoƙo, ta taho, ta zo tana shigowa ta tsuguna, sai ta ji ƙara. Da ta fito ta ji takas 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 takas, gun yana motsi. Tana juyowa, Allah ya ce fata masalalaha basharan sawiya, muka buga mata misalin wani mutum madaidaici. A bani Isra'ila ana ce mata ƙiya, ƙa'idarsa in ya gama mace sai aure da ita dole. Ya zariya ikai ikawo teza ta taƙiya ne, ashe Jibrilu ne Allah ya bashi ruhi. Isa ya ce je ka busa mata shi. Iska ce Allah ce ɗa za mu mai mata da shi. Duk duniya ita kaɗai ce namiji bai taɓa mata haka ba, ta zo da ɗa. Ba abu mamaki ba ne. Shi sa Allah ce inna musul Isa inda Allah ka musul Adam kalaqahu min turabin sun maƙala lahu kun fayakunu. Halitta Isa irin ta annabi Adam ce, dan kun fayakunu ne. Wannan ta sa Maryam sai kawai i bayyana Jibrilu, ta gan shi akan fuka-fukai takas takas, ikai mata kamun jelar rigarta ta kaɗe. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Tace kai ina neman tsari daga sharrinka a gun sarki Araman, ko da kai ne taqiya. Ƙala sai ce ba taqiya ba ne, innama ana rasulur rabbuki li ahaba laki gulaman zakiya. Yace ni ma'aiki ne tun daga ubangijinki nake, iban dan zo in sa miki tsarkake. Ƙala ta ce kai anni yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun walan uku bagiya. Ya da zai zamo gare ni Wani mutum bai taba taba ni ba, walan uku bagiya, ni ban zamo karuwa ba. Qala kazaliki qala rabbuki huwa alayya hayyun. Allah ce a gaya miki baki dan ba a taba taba shine kankanin iko. Ice fuli riga ta ja ija, ice abin da ake cewa da abin kun fayakun, sai busa yadda kinan yana shiga take na Allah ya ce zama Isa, sai zama Isa. Faja a hal makadu, sai kuda ta kama ta. In ba Qur'an ne faɗa ba sai a ce ƙarya ne, ko ba haka malam ba haka za a ce ba? Sai za a ce wallahi ba zai ba, ai ciki a awa ɗaya tak a haifi ɗan a awas. In ba Qur'ani ba ne sai a ce kai rabu da su, yan surutu ne, ƙarya suke. To Qur'ani ne yake baka labari, Qur'ani ne yake bai Annabi Muhammadu labari dan ya bai mutanensa labari. Kaji ba fa ja a hal makadu, ba haka Allah ya ce ba? Sai naƙuda ta zo mata, me kwanta cikin gari sai ta daji tana rabbi ya rabbi ya laitani mitu qabala hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Ya rabbi, yanzu wannan ciki da na yi, Allah ina ma in mutu a manta da mantacciya da a ce ga ɗa ba shi da uba, kai wannan abun kunya yawa. Maryam ta ɗaga hankalinta, sai ɗan ya rinka motsi da nan ya dawo nan, sai ta je cikin daji, ta je jikin wani kututturen dabino ta haka, ta daba shi haka, sai aka yi kiranta. Fanadaha min tatiya Allah ta zani qad ja'al rabbiki ta take sariya. Ka ji ba Qur'ani yanzu in baka yi tafsiri na asbabun nuzul ba ya zaka ce fanadaha min tatiya? Qur'ani ce muka yi kiranta ta kasanta. To waye kiran, Allah ne ko Isa? Allah. Shi yasa to in baka da asbabun nuzul, dalilin saukar aya, komai sai ka ce Allah ne ya ce kaza. To Qur'ani kuma akwai zance na ƙwaro ma, ba akwai suratul Nahl ba, surar kudan zuma, akwai namli, surar tururuwa, akwai ankabutu, surar gizo-gizo, akwai bakar, surar saniya. Duk wayannan Allah ya faɗa ne dan ka tsaye da hankalinka, ka je ka ga me yasa aka ce bakara, me yasa aka ce gizo-gizo, me yasa aka ce kudan zuma, me yasa aka ce alhuda-huda. Duk ba akwai surar. To sun yi abu ne na mamaki, sabanin hawar adat, abinda mutum zai dabba ta zo ta yi ai da mamaki. Tururuwa fasa ta ce ya aiwan namlu udkhulu masakinakum la hadamannakum Sulaiman wa junudu wa hum la shu'uruna. Haka Qur'ani ce. Ita ce bata haka ta ga Annabi Suleiman da runduna, ta ce ya ku tururuwai mu gudu gida, ga Suleiman nan da runduna, kai ita take mun bai sani ba. Yana zuwa sai ce Allah ya sanar da ni zancen tururuwa da duk wani tsuntsu na daji. Yi sallama ta fito tururuwas, ita kuma a nuna mata ga mai gwanin. Eh wallahi shi sa to Qur'ani in kana jin zamala sai kai ta jin abubuwa iri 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 iri, Qur'ani ina gaya maka. Shi sa to in an ce Allah ya abu kaza, ka ce yayi, alhamdulillah, fadlun biyadillahi yu'tihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Kaga ƙarshen mu'amala Maryam da ta ji wannan sai ta yi haka, ta jari gata, sai ta ga yaro fari dogo banasare kyakkyawa sululub. Dama ita tana tafiya ta haife shi, ba tsugunuwa ta yi haka ba, a'a ai tsoro ma ana ta mata tsuguna, ita ba ta son haihuwa ai. Ta ga ɗafa ya to sululub kawai, yana sauka ƙasa ba jini ba ruwa ba faya, kamas yana ƙanshin ambar Annabi Isa. Daga nan ɗinsa surrati ila rukubata an naɗe shi, an yi idirajinsa da wani yanki na alharini. Nan ɗinsa gemu ya kai nan. Ka taɓa ganin jinjiri da gemu? Kaga ba yaro ba ne ko? Haka ta haife shi, ga saje ga gemu ga gashin baki, haƙoransa ras da yankan kaciyarsa da yankan cibiyarsa, kawai sai mata haka. A'a, Maryam ta kalli yaro amma dattijo. To ba taɓa gani ba a duniya ai. Allah yanzu ko a ungoku ne aka fi yaro da gemu, sai yan jarida ma sun zo. An ce to, an ce gashi kamar yadda muke kallon sa, gashi nan da gemu. To ba al'ada sai ya girma zai yi. Amma ƙarshe Maryam ta haka sai ce ya ummi hammala ni ana waladiki, baba ɗauke ni man, ni ɗanki ne. Haka ya ce mata. Jibril ce Maryam sa hannu ki ɗauke shi, ta sa hannu ta rungumi ɗanta. Allah ya ce kai ki zauna a daji, ki cikin gari, kakki magana da kowa, mai magana ɗan ne, duk abin da kika ce za a ƙaryata ki. Fatamilu tana ɗauke da shi, da ta gangaro ga Annabi Zakariya wanda ya rene ta fito daga gida ya haka, ga bani Isra'ila sun taru, ga Nasara sun taru, ta to da ɗan ta kifa shi a nan fuskar ɗan a nan, ta to da shi cikin mutane haka, suna ganin ta mai Ƙur'ani ce suka ce a a ya ukuta Haruna ma akana aboki imra a sau'in wa Wa ma kana ummuki bagiya, ya ke uwa Haruna gun ibada, wallahi babanki ba mutumin banza ba ne, babanki Hannatu ba karuwa bace. Ya kika zo da da? Fa ashara ila, sai ta ku tambaye dan. Qalu kaifa, ya zami zance da yaro Maryam a zanen goyonsa? Sai Annabi Isa ya rinka haka, ta sake shi. A ta sake shi, suka ga ya gashin kansa tun da kadun duniyarsa yar yar ikewaye gun izo ita ki tsakiya, sai sanda ta fito, ya daga, me ya fara cewa? Qala inni Abdullahi atani likitaba waje annabi, sai kama wa'azi. Suka ce yanzu ke Maryam, wannan dan ina kika same shi? Ta ce to gashi dai. Suka ce ya Zakariya, kai mata aure ne? Ya ce a'a. Ina kika samu? Ta ce ni ba ne ya taba taba ni. Suka ce mun gano ke mata Allah ce, dan kuma dan Allah ne. Shikenan fa suka hargitsa duniya gaba ɗaya. Ba sun ce ba inna Allah thalithun thalasa, ko Allah ɗayan uku ne, Allah Allah, Isa Allah, Maryam Allah. Ba rikita tauhidi ba. Shi sa ka ji na ce a lokacin manzo Allah kaf duniya ba mai sallah. Kawai sun yi in za su yi sun yarda da Isa ɗan Allah ne, haka ba suke yi. To yanzu wannan ibada ce? Eh, haka. To yanzu wannan ibada ce? Saboda haka ƴan uwa, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi Muhammad. Allah ka sa mun dace. Masu wannan majalisi, Allah ya saka muku da alheri, Allah biya bukatunku, Allah ya faranta muku. Wannan gari Allah ka saukar da alheri, duk wani abin ki Allah ka waje da shi. Allah ka sa mun dace. اللهم يا دائم البقاء، يا سميع الدعاء، يا واسع العطاء، يا أرحم الضعفاء، يا رافع السماء، يا سريع الجزاء، يا عظيم الثناء، يا قديم السماء، يا كثير الوفاء، يا لطيف لما يشاء، يا محمود، يا معبود، يا مشكور، يا مذكور، يا معروف، يا ميسر، يا عزيز، يا رحيم. Duk wanda izo nan, mata da maza, manya da yara, har na cikin gida, Allah biya bukatunsu. Allah ya sada ku da Annabi Muhammad, kuma Allah ya sa an dace. Rabbana taqabbal minna innaka anta sami'u du'a wa tub alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.